Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yau ma Raihan bata hau ofis ɗin Wazir ba, kai tsaye fitowa ta yi don ɗaukar mashin ɗinta. Barka ɗan uwa Rahim. Raihan ta ji an faɗa daga bayanta yayin da take shirin hawa mashin ɗinta. Juyowa ta yi cikin nutsuwa kafin ta ce, "Yauwa, barka. Amma dai kin yi sallama ina ga sai ya fi ko?" Raihan ta faɗa tana kallon Suru da ke ta faman murmushi, jikinta sanye da doguwar riga da ɗan madaidaicin mayafi kalar lace ɗin da ke jikinta. Cikin lanƙwasa murya har da yin fari da ido ta ce, "I'm sorry. Salamu alaikum." Amsawa Raihan ta yi cike da gundura da tsayuwar. "Idan ba za ka damu ba, ka bani number za mu yi magana. Saboda na ga yanzu kamar ka tashi daga aiki." "Eh, na tashi kamar yadda kika gani." "Ayya, ka yi haƙuri. Amma don Allah ka bani number ka." Ganin mace ce ‘yar uwarta ya sa bata ja maganar ba, kawai ta bata katinta. "Na gode." Suru ta faɗa tana bin Raihan da wani shegen kallo. Ba tare da ta kuma tanka mata ba, ta haye mashin ɗinta ta fita da ɗan gudunta irin na ƙwarewa. Dariya Suru ta tana cewa, "Yaro, ka zo hannun Suri, kuma na sha alwashin sai na gano ɓoyayyiyar dangantakar da ke tsakaninka da Ahmad Wazir Chibaɗo." Abi da Anty Amarya ta samu a falon, babu Hamma Idi kamar yadda ta fi samun su wasu lokuta. Sannu da hutawa ta yi musu ba tare da ta kuma cewa komai ba bayan haka. Ta wuce ɗakinta saboda yadda take hanzari wajen samun keɓantuwa. Duk da cewa Anty Amarya na lura da ita, sai bata ba wa hakan muhimmanci ba, ganin Abi na wajen. Tana shiga ta rufe ɗakin tare da sa masa key. Bincike ta fara har sai da ta lalubo inda ta yi wa kyamarar nan ɓoyo. Zuba mata ido ta yi na wasu 'yan daƙiƙu. Tunda ta ɗauko kyamarar bata taɓa tunanin buɗe ta ba har sai idanun masu bin ta ya kau daga kanta. Duk da dai a wannan lokaci ba ta da tabbacin za su daina bibiyar tata. To amma yanzu lokaci ya yi, tunda har ta ji tabbaci akan neman da suke mata. Kuma ta san cewa kyamarar suke son karɓa, amma da tuni sun kashe ta. Rintse idanunta ta yi tana jin cewa gwara ta fitar da bidiyo kawai, tunda dai ba su daina neman ta ba. Ta san ko da ta ba su kyamarar nan dole sai sun kashe ta, tunda ta riga da ta san kaɗan daga cikin sirrinsu. Amma fa duk da haka tana matuƙar jin tsoron fitar da bidiyon kai tsaye ta jaridarsu. Ba don kanta kawai ba, sai don ragowar mutanen da suke aiki a Chibada FM. Wanda ta sani cewa babu wanda za su ƙyale, kai hatta shi kansa Wazir ba ta da tabbaci akan zai sha. Yaya zan yi na fidda wannan bidiyo ba tare da na yi sanadin rayuka da lafiyar wasu ba? Ta tambayi kanta cikin damuwar da ta gama bayyana a kan fuskarta. Duk da cewa ba ta yi wani mamakin sanin waɗanda suka aikata kisan Halima ba, saboda ta riga ta yi karatu mai zurfi akan yanayin tafiyar siyasa. Shi yasa ko a lokacin da ta san komai bata firgita ba, duk da cewa ta yi mamaki ganin fuskokinsu a matsayin masu aikata wannan mummunan laifi. Triple white rose shi ne abin da ya faɗo ƙwaƙwalwarta da tunaninta. Shin ta yaya zan same shi, a ina zan gan shi, ya za a yi na ba shi wannan bidiyon? Zagaye ɗakin ta shiga yi cike da tsananta tunani. Ya rufe komai nashi, bai bar wata alama da za a iya tura masa ko ɗan guntun saƙo ba. Shin ta yaya ne wai? DSP Haidar ne ya faɗo mata. Cikin sauri ta lalubo lambar wayarsa, bugu biyu ya ɗaga. "Kana ina?" Abin da ta fara tambayar shi kenan. "Ina hanyar zuwa gida." "Okay. Idan ba za ka damu ba, ina son magana da kai. Ka ƙaraso gidanmu idan ba zan takura ka ba." "No, ba damuwa, yanzun zan ƙaraso." Kashe wayar ta sai a lokacin ta ɗan samu nutsuwa har ta fita falo don kar ta janyo hankalin iyayenta su ankara da abin da ke damunta. Magana suka yi mai ɗan tsayi ita da Haidar, wanda sam ban samu jin ko ɗaya daga abin da suka tattauna ba. Sai dai daga dukkan alamu shi ma ta samu wasu bayanai daga gare shi waɗanda suka ƙara mata ƙarfin gwiwa. Ragowar kuwa sai nan gaba za mu sani. Cike da farin cikin fara samun kusanci da Rahim, Suru ta kira ƙawarta Ruby ta sanar mata komai. Daga nan ta ce ta bata nan da kwana 4 duk abin da ya kamata su sani za su sani akan tsakanin Rahim ɗin da Wazir. Chibada House.
Sosai shirye-shiryen biki ya kankama ta ɓangaren iyaye da amarya. Shi kan Wazir da yake amsa sunan ango bai ma san ana yi ba, hasali ma bai san ranar auren ba. Babu abin da ya dame shi da hakan, sai dai kuma duk sanda ya tuna auren, idan ya ga wata alama sai ya tuna Raihan da abin da zai faru idan ta ji auren. Ga shi shi kuma miskilanci ya hana shi sanar da kowa, saboda yana jin sanarwarsa ga mutane yana nuna cewa yana sane da auren ne ko kuma ya damu da maganar auren. Washegari ma'aikatan 'yan jarida da jama'ar gari suka wayi gari da sabon labari a shafin jarida ta Triple White Rose. Labarin da ya girgiza 'yan siyasa da su kansu 'yan jaridu zuwa kan al'ummar gari waɗanda kusan abin ya fi shafar su. A shafin nasa ya bayyana wani babban al'amari mai taɓa zuciya a kan lamarin 'yan siyasar mu. A shafin nasa yake cewa akwai wani ɓoyayyen sirri akan mutanen da bai gama gano su ba, wanda ya tabbatar da cewa idan ya tsaya bai bayyana wannan labarin ba har sai ya gano ainihin masu ruwa da tsaki cikin al'amarin, to tabbas abin zai ci gaba har ma ya fi na baya, saboda shirin da suke kuma yi wa lamarin. Ya ce ya gano a cikin manyan mutanenmu akwai waɗanda suke tada tarzoma a yi kashe-kashe a zub da jini. Bayan sun yi hakan kuma daga baya sai su bi kabarurrukan gawarwakin su tone su cire wasu sassa daga jikin gawarwakin. Ya ce wannan abu ba ƙaramin girgiza shi ya ba, shi yasa ba zai iya tsayawa har sai ya kammala binciken gaba ɗaya ba. Daga ƙarshe ya ce yana mai umartar jami'an tsaro su yawaita su kuma saka idanu a kan kowane lungu da saƙo, su kuma saka idanu a kan manyan ƙasa da 'yan siyasa, saboda yana da tabbacin wata babbar tarzoma da suke shirin ƙara tayarwa duk akan ƙudurinsu. Daga nan ya ɗaura da yi wa al'umma alƙawari akan insha Allah in dai yana raye da lafiya sai ya binciko waɗannan mutane, sannan sai ya bincika asalin abin da suke yi da wannan sassan jikin gawar. Amma yana mai yi wa jami'ai kashedi da babbar murya kan su kula, su tsaya su yi aikin kare haƙƙin ɗan adam. Kare al'umma shine aikinsu, ba kare dukiyoyi da rufawa marasa imani asiri ba. Wannan lamari ba ƙaramin jijjiga zuciyoyin jama'a ya yi ba, yayin da bayanan Triple White Rose ga jami'an tsaro ya matuƙar sa su cikin firgici da gudun tonon sililin da ya ɗauki hanyar yi musu. Hakan ya sa ta ko'ina garin ya ɗau wuta da jiniyar 'yan sanda, wanda hakan yake nuni da sun tsorata, za kuma su yi aiki ko don Allah ko kuma don gudun tsira da mutunci da rayuwarsu. Wasunsu kuma dama dole aka yi musu. Don haka yanzu sai suke jin kansu a free, suka samu ƙarfin ɗorawa daga abin da suka yi niyya tun asali aka dakushe su ta hanyar barazana da rayuwarsu. DSP Haidar yana daga cikin masu ƙarawa abin armashi ta hanyar kama wasu masu laifi da tun farkon zuwansa ya binciko su tare da taimakon su Raihan. Raihan na gama duba labarin ta ɗago kanta ta ɗan zuba wa su Khalid da Abu Huraira da Salim idanu na wasu 'yan daƙiƙu kafin cikin jan numfashi ta ce, gaskiya wannan ko ma waye ya cancanci girmamawa. Ya kuma cika jarumi, ina tare da ƙwarin gwiwar shi da yake ba mu ta hanyoyin da shi kansa bai zato ba. Ina ga kawai mu yi rubutunmu a kan su shugaban jam'iyya kamar yadda muka tattauna a jiya. Abu Huraira ya ce a'a, bai kamata mu fidda labarin nan yanzu ba. A ganina za mu janyo hankalinsu ya dawo kanmu har ma su yi tsammanin cewa da haɗin bakinmu a kan wannan labarin. Ƙarshe ma su yi tunanin Triple White Rose yana cikinmu. Kun ga tamkar mun janyo wa kanmu masifa ne muna zaune ƙalau. Wani banzan kallo Raihan ta yi masa kafin cikin jin haushin abin da ya faɗa ɗin ta ce, wallahi Abu Huraira kana bani mamaki. Wai shin ba aikin jarida ka karanta ba ne? Don me yasa za ka dinga kawo mana tsoro a cikin aikinmu? Idan ba za ka iya ba ka ajiye aikin. A maimakon mu ka dinga sarayar mana da gwiwa. Shi fa mai aikin al'umma kullum ƙwarin gwiwa yake so, amma kai kullum baka da batu sai na tsoro. Ganin yadda ran Rahim ɗin ya ɓaci sai kuma duk ya ji kunya da nadamar abin da ya ɗin. Salim ne ya ce gaskiya ne maganar ka Rahim. Abu Huraira, duk ma'aikatan da ka gani a Cibaɗa FM, Cibaɗa TV, Cibaɗa Daily Trust, to ina tabbatar maka da cewa ba gama garin mutane ba ne. Shi yasa kullum muke aiki cikin nasara, Allah yake ɗaukaka mu. Akwai ma'ana, akwai amana, akwai gaskiya, sannan akwai sadaukarwa. Idan za ka iya shi kenan. Idan kuma kana jin tsoron nan, nan ma ba mu da damuwa, za ka iya bari.
Salim yana ajiyewa Khalid ya ɗauka da cewa, me yasa kaga duk lokacin da aka yi kisan 'yan jarida sai ka samu a wannan gidan ne? Saboda kawai muna tsaye ne akan gaskiya. Ko Halima da sauran waɗanda suka gabata, 'yan sanda da 'yan jarida, duk sun yi shahada ne saboda sun mutu ne akan hanyar Allah. Wato yaƙi da zalunci da aikata munanan ayyuka kamar dai irin wannan da aka bayyana yau. Sannan mu da ka gan mu nan muna ƙara samun ƙwarin gwiwa ne daga ubangidan Ahmad Wazir Chibaɗo da mataimakinsa Rahim. Kai ma ya kamata a ce zuwa yanzu ka samu ƙwarin gwiwa da irin salonsu na aiki. Duk da cewa kuwa Rahim shine yaro mafi ƙanƙanta da yake cikin wannan ma'aikata. Amma ƙwazonsa da himma ya sa ya zama babban kowa. Hatta da shi kansa Oga Wazir ya sakar masa da yawan ragamar aikin gidan nan. Don haka duk abin da Rahim ya ce mu 'yan ba da shawara ne, ba 'yan dunƙufar da shi ba. So sorry. Ku yi min gafara. Amma insha Allah ba zan ƙara ba kuma zan yi amfani da shawararku. Ganin nadama sosai a tare da shi ya sa Raihan ta ce, so babu damuwa, mu ma ba a san ranmu muka yi maka haka ba, kawai dai mun ga kamar kana son maida mu baya ne akan nasarar da muke samu, ko na ce ake samu a gidan nan tun kafin zuwan mu. Salim ya ce, ya kuke ganin za mu yi kenan? Shin za mu fitar a yau ko kuma mu bari zuwa gobe? Idan ya so yau sai Rahim ya kai wa Oga. Daga hannun Oga kuma sai mu ba wa Zulaihat ta fara aikin. Raihan ta ce hakan ya yi, Allah ya kai mu gobe. Da amin suka amsa. Salim ne ya dakatar da su da cewa, kun san kuwa bikin Oga bai fi saura kwana 7 ba? Amma har yanzu ya ƙi sanar da kowa a cikinmu. Khalid ya ɗan zaro ido tare da cewa, kai ma ka san ba zai gaya mana ba, sai dai kawai mu ga katin gayya. Dariya suka yi har da tafawa. Abu Huraira ya ce, ka ce su Oga an kusa shiga daga ciki. Suna magana suka fita ba tare da sun lura da mutuwar tsayen da Raihan ta yi ba. Wanda su sam ba su kawo cewar bata sani ba, don shi Salim ma har da cewa ai laifin Rahim ne da bai sanar da su da wuri ba. Suna ƙarasa fita ta koma jaɓar ta zauna. Sam ta kasa gane wane irin yanayi ne take ciki. Wani irin numfashi mai azabar huci take fitarwa, ƙirjinta har sama yake yana ƙasa. Idanunta tuni suka koma wata kala. Miƙewa ta tana ganin duhu a cikin idanunta ba tare da ta kula da yanayin da take ciki ba, ta fita daga ofis ɗin. Da lalube ta ƙarasa inda mashin ɗinta yake, a hankali ta sa hannu ta ciro key ɗin. Duk da yadda take ganin bibbiyu hakan bai hana ta jan mashin ɗin da wani irin speed ba. Wani saurayi sanye da face mask ya fito daga bayan ƙatuwar bishiyar da ke jikin building ɗin da waya a kunnen shi. Oga ya fito kuma na ga kamar yana a yanayin da za mu iya aikinmu cikin sauƙi. Okay sir. Saurayin ya faɗa yana kashe wayar, da sauri ya shiga wata baƙar mota. Suka ja da gudu suka bi bayan Raihan da ke ganin titin na rabe mata huɗu. Wazir yana ganin lokacin da Raihan ta fita duk sai ya ji hankalin shi ya tashi. Cikin nutsuwa da ɓoye abin shi a zuciya ya fito ba tare da ya saurari security shi da ke bin shi kamar jela ba. Ya faɗa mota kai tsaye bayan Raihan ya biyo, wanda cikin ƙanƙanin lokaci ta ɓace a titin kamar ma bata bi ta hanyar ba. Ci gaba da tafiya ya cikin gudun da yake ɗan ƙarawa da yaƙinin cewa zai same ta a gida. Duk kuwa da cewa zuciyar shi na wani irin bugu da shiga yanayi mai wuyar fassara akan fitowar Raihan. Lif kake ji tun fitar labarin sun kasa yin wani motsi wanda zai sa a yi zargin su. Duk wani mai faɗa a ji ko ɗan takara yanzu yana cikin halin ƙaƙa-ni-kayi ne akan labarin da Triple White Rose ya fidda. Zuciyoyinsu cike suke da tsoron buɗewar ɓallin duk da cewa ba su san komai akan lamarin ba, ba kuma su san ta inda wannan shegen ya samo labarin nan ba. To amma duk da haka sun tsorata saboda ganinsu da kuma tunaninsu shine kan mai uwa da wabi za a yi. Hatta gwamna sai da ya tara meeting ɗin ujila. Cikin nutsuwar shi da kamala irin ta dattijon ƙwarai ya gama kallon fuskar kowa ya kuma karance su tsaf. Duk da cewa ba wai ya karanci zuciyoyinsu ba ne, kawai dai ya karanto tsoro sosai a cikin idanunsu. Sai da ya gyara murya kana cikin nutsuwarsa ya fara magana da cewa, ya kamata a ce zuwa yanzu komai ya zo ƙarshe. Ina so ku sani cewa mulki ba hauka ba ne, don haka ya kamata a cikinmu nan idan da wanda yake da hannu a cikin wannan lamari to ya miƙa kansa ga jami'ai.
Tun kafin wannan mutumin ya gano ko su waye. Ina tabbatar muku da cewa idan haka ta faru, wallahi kashin kowa ya bushe, daga masu ruwan har marasa ruwan. Don fa al'umma ba za ta bar su ba. Shugaban jam'iyya ya ɗora da cewa wannan haka yake, ranka ya daɗe, domin kuwa kafin jami'ai su yi wani abu jama'ar gari sun babbaka wa gidajenmu wuta. Don haka don Allah idan muna da su a cikinmu to su yi ƙoƙarin fidda kansu tun kafin abin ya zama wani iri. Abba Yahaya da ke zaune gefen da Deputy yake ya zuba wa Alhaji Garba Your Excellency ido. Kallo ne da shi kaɗai ya san manufarsa. Gyaran murya ya yi kana ya ce, tabbas Your Excellency, maganar ka haka take. Don ko ni nan na samu wanda yake aikata wannan abun, wallahi sai na sare masa kai ko waye shi. Nan da nan fa hayaniya ta ɓarke har baka jin abin da wani ke cewa, kowa faɗa yake da rantsuwa akan bai san wannan lamari ba. Da haka taron ya watse babu wani ci. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.